Shi Gausul wara Barhama kenan. A zo da shi cikin laɗafawa, Gausul wara Barhama kenan. Wa ma ramaita kai ka iyaka. Ɗan Usmanu Ahmadu Baba. Makaratun na karanta da tsare fatahi sharrin magauta.
Ina da zance abun fitarwa daga ta inda na ka fakewa. Ina da muka tabbatarwa baban Shehu ne mai tsayawa. Yes. Salamu alaika ƙofar shigowa, wanda ya barka baya iyawa. Shehu idan da kai ban gazawa, tun da muradu kai ke rabawa. Shiru shiru bai rufewa, da magana ba ta yi da nufin ba, ba ga shiru ba ba maganar mashehu dukansu ba su kai gaci ba.
Ban ƙaddara ba.
Ashe aikin gaba mu muke wa, wanda yake yi bai gajiya ba, mai ji bai toshe kunnuwa ba.
Da kai aka nunu.
Cikin sifarka, babu karatu da ke biya ka, zance cikin zantukanka wanda ya nuna ba a sanin ka.
أعوذ بالله، بسم الله، ومن الله، وإلى الله، وفي سبيل الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر كبيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم، وبعد. ‘Yan uwana masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina muku sallama irin ta addinin musulunci, ita ce salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Bayan haka, ‘yan uwa masoya shugaba alaihi salatu wassalam, masoya maulanmu Shehu Ahmadu Tijani radiyallahu ta'ala anhu, masoya maulanmu Sahibul Fairati Kamil al-Asri Alhaji Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, masoya maulanmu Shehu Abubakar Atiku Sanka radiyallahu ta'ala anhu, ine mana barka da warhaka, ine mana barka da Juma'a. Ya kuke, ya ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Fatan kowa yana cikin amincin Allah subhanahu wataala. A yan uwa, kamar yadda kuka ga title na wannan program da muke yi a yanzu, wato ingantaccen maganin gargajiya na abin da ya shafi wato a matsalar aljanu da kuma abin da ya shafi ƙarfin maza da kuma dafa'i da jalabi wanda muke ɗauke da shi. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, a Sankawi Native Medicine muna cikin garin Kano, a bayan Northwest University, a unguwar Bajallabi, Kano City, insha Allah. Kuma wanda yake neman wani ƙarin bayani akan waɗansu abubuwa daban, To da akwai nambar waya a jiki, za ku gani, 07066677916. Wannan ita ce nambar kuma da muke yin WhatsApp da ita. To yan uwa, kamar yadda muka faɗa, ingantaccen magani na abin da ya shafi ɓangaren ƙarfin maza da kuma jalabi da dafa'i da kuma matsalar jinnu. To shine abin da muke ɗauke da shi, wanda insha Allahu a wannan shine kusan wannan shine maganin da muke amfani da shi. Wannan shine garin maganin da muke amfani da shi na abin da ya shafi ɓangarorin daban-daban, kowanne kuma da yanayin yacce ake amfani da shi. A wannan kusan itatuwa 99 ne a haɗe a guri guda muka haɗe su, kuma kowanne da amfaninsa. Wannan shine muka haɗe shi, kun gan shi, wannan shine garin magani mun haɗa muku kafin mu yi muku bayani. Sannan akwai abin da ya shafi wannan sabulu ne, shi kuma yana amfani ne a iyaka ɓangaren ƙarfin maza. Shi kuma abin da ya shafi ƙara girma da kuma kauri da abin da ya shafi ƙuwa, ana yin amfani da shi ne, wanke gaba kawai ake yi da shi wannan sabulun, wannan sabulun kenan. Sai kuma abin da ya shafi hayaƙi, shi kuma kun gan shi, wannan mun haɗa muku shi. Shi kuma abin da ya shafi wato ana turara gaba idan abu ne wanda ya shafi matsala ta abin da ya shafi kuwa ko kuma girman gaba da abin da ya kama da haka. Ku yi mana afuwa ƴan uwa, yin hakan mu a gurinmu alkhairi ne. Ba kowa ne idan mun faɗi wannan kalmar zai kalli kalmar a matsayin wato abu ne na darura ba. Wani zai iya tunanin kamar an yi baɗa ko abin da ya kama da haka. A'a, wannan kamar taimako ne a gurin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda wani yana nan da cutar a tare da shi amma ba zai iya fitowa ya faɗa ba. Wala Allah a dalilin wannan sai kaga ya bibiye ka ta private, ka taimake shi, Allah subhanahu wataala ya warkar da shi daga wannan cutar da take damunsa. To wannan hayakin da kuke ganin sa ƴan uwa, abin da ya shafi ɓangaren wato jinnu, abin da ya shafi ɓangaren jalabin kasuwa, abin da ya shafi ɓangaren warware sihirin jiki, to da wannan hayakin da abin da ya shafi shi wannan garin maganin da kuma shi wannan dama already ana amfani da shi ne a ɓangaren wanke gaba. To abin da ƴan uwa nake son sanar muku a nan, waɗannan magunguna guda uku da kuke gani na haɗa muku, wannan idan abu ne wanda ya shafi ɓangaren wato jinnu, za a yi amfani da shi wannan wato hayaƙi da muka haɗa, ana turara wannan hayaƙi, ana turara shi sau uku a rana, safe, rana da kuma dare, ana turara shi. Sannan ana amfani da wannan garin maganin. Shi wannan garin maganin ana tafasawa a yi wanka, sannan kuma ana sha da kunu ko fura ko nono ake amfani da shi. Abin da ya shafi ɓangaren jinnu kenan. To albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan aka yi wannan, duk aljanin da yake jikin mutum, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai fita ya bar mutum. Ko da wannan aljanin naqitul wa'ad ne, aljani wanda idan an cire shi, ma'ana za a yi ruqiya, kaga aljanin yayi alƙawarin ya fita kuma zai fita, amma daga baya zai kuma dawowa. Naqitul wa'ad kenan, aljanu masu saba alƙawari. To ko da wannan aljanin ne, ko da wannan aljanin ne masu saba alƙawari, ko da wannan aljanun ne masu saba alƙawari, to albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan aka yi amfani da shi ta wannan sigar, Allah subhanahu wataala zai kawo mafita, za a samu yayewa albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma wannan sabulun da kuke gani, shi kuma wanke gaba ake yi da shi, wanke gaba ake yi da shi. To sannan to ya ce ake yin amfani da wannan sabulu, idan ka wanke gabanka, idan abu ne wanda ya shafi ƙara girman gaba ko kuma kuwa ko kuma abin da ya kama da jimawa ana wannan, to wannan ana yin amfani da shi a dinka wanke gaba. Alal aƙalli kai kamar sau uku, huɗu ko bakwai dai a rana, alal aƙalli ka dinka wankewa. To shi kuma wannan hayaƙin da shi ake amfani ana turara gaba, da shi ake amfani idan a ɓangaren abin da ya shafi kuwa ne. Sai kuma wannan garin magani, sai kuma wannan garin magani, shi kuma ana amfani ne da shi idan abu ne wanda ya shafi ɓangaren ƙarfin maza, to da zuma ake amfani, da zuma ake amfani. Zaka dinka wankewa da sabulu, ka turara gabanka da wannan hayaƙin. Shi kuma wannan zaka dinka amfani da shi ne da zuma. To albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan idan aka yi abin da ya shafi ɓangaren kuwa, abin da ya shafi ɓangaren kuwa, to za a samu mafita albarkacin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka nema da ɗan yawa, to har sai ka kai ƙaddamin gejin da kake so abin ya wannan, to kuma sai ka daina amfani da shi. To shine abin da yake da akwai. Sannan abin da ya shafi ɓangaren lalacewar harkokin kasuwa Ko kuma abin da ya shafi dafa'i ko kuma ibdali. To shi kuma yace ake yi wannan sabulin, shi ma za ka iya amfani da shi ka dinka yin wanka bayan wanke gaba da ake shi a ɓangaren wannan a kuwa ne. To za ka iya amfani da shi ka dinka yin wanka da shi. Idan ka fito daga wanka da danshi danshin ruwa a jikinka, ɗauki wannan hayaƙin. Idan ka ɗauki wannan hayaƙin, za ka turara jikinka da danshi danshin ruwa a jikinka. To albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da wasu harkoki ne suka lalace, kana ganin yanayin rayuwa ya zama abin da ya zama, to Allah zai kawo ma ɗauki albarkacin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Za a samu mafita, za a samu yayewa. Sannan yan uwa, abin da muke so mu sanar muku, wannan shi wannan hayakin da sauran waɗannan magungunan na gargajiya gabaki ɗaya mun samu ne daga gurin manya-manyan bayin Allah, waɗanda alhamdulillah ba ma buƙatar sai mun ce kaza da kaza, amma dai a gurin manya-manyan bayin Allah muka samu waɗannan mahaɗan muke haɗawa, kuma har 'yan uwa suke yin amfani da shi kuma suna jin daɗi albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma 'yan uwa, ina so in ɗan yi mana wata faɗakarwa akan abin da ya shafi shi wannan ɓangaren kuwa. Akwai wani zaka ga majority gaskiya, wani zaka ga zallar sanyi ne yake hana kaga ko da ka yi amfani da maganin da ya shafi ƙara girman gaba, kaga abun ya ƙi yiwuwa. To kaga shi kansa wannan akwai buƙatar mutum ya fara yin sabis tukunna, ya fara shan maganin sanyi tukunna. To daga nan kuma sai mutum ya yi amfani da wannan. To albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a samu mafita. Saboda zaka ga majority kowanne mutum da kake ganin sa a yanayin yacce ake koyar da mu irin wannan wato harkar ta magunguna, za ga kowanne mutum gaskiya.
وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن
To wannan shine abin da yake da akwai yan uwa, a albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka yi amfani da wannan, to za a samu yayewa. Bari mu ga kaɗan daga cikin abubuwan da muka samu daga gurin manya-manyan malamai wanda muke haɗa shi wannan hayakin. Akwai kashin bakin jaki, akwai kashin manyan dabbobi na daji guda tara, akwai kan kumurci, a maciji kenan, guda uku, akwai kashin raƙumi, akwai turaren ruguza aljan da maita, akwai turaren binta Sudan, akwai jan miski, akwai man gero da shauran mahaɗai da ake haɗawa a haɗa wannan hayakin, wanda ana amfani da shi a ɓangaren kuwa. Mun gaya muku ana tira da gaba. Shi kuma abin da ya shafi ɓangaren jinnu, ana yi ne sau uku a rana. Yauwa, bayan haka ga sabulu, ga kuma maganin da ake amfani da shi a ɓangaren wato wanka da kuma sha. Yauwa, wannan shine abin da yake da akwai yan uwa. Idan akwai yan uwa kuma da suke neman ƙarin bayani akan abubuwa, to kamar yadda muka faɗa, ga lambar waya a jiki za ku gani, 070 666 77916, wanda yake neman ƙarin bayani akan wata buƙatar sa. Muna yin harkoki daban-daban na harkar addu'a da abin da ya shafi cire aljanu da shauran abubuwa daban-daban na abin da ya shafi mu'amala ta rayuwar ɗan adam, albarkacin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda muka faɗa yan uwa, cibiyar mu tana nan a bayan makarantar Northwest University a unguwar Bajallabi, a Sankawi Native Medicine a cikin garin Kano, insha Allah. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salamu alaikum.